Haba, haba don girman Allah Yusufa. Yusufa baka jin magana. Baka jin magana. A girma ni yayarka ce.
Ko? Yayana dai ko?
A'a, ina faɗa kana faɗa Yusufa.
Ya haƙuri, ya haƙuri yaya.
Ina faɗa kana faɗa Yusufa.
Ya haƙuri.
Ni ba yayarka bace ba. Ƙarya ne maka ko kaga dan kaga mun zauna ka faɗa ka faɗa tana gugar taka shi za ga magana ba za da ba koma gefe ba. Dan uwana ne kai. Yusufa, yarinya ne da kai wa ciki. Yarinya ne da kai wa ciki. Afa afan da kake da ɗauke ɗauken da kake yi, abin yayi yawa. Abin yayi yawa. Shege da hauka da me za a ji da rashin kuɗin duniya ko da surutan jama'ar gari.
Yaya, kana ji ko yaya?
Yaya, yaya.
Yaya, kana ji ko?
Yaya.
Ni wannan yarinya fa.
Eh.
Ba fa ni kawai haka na zafe ta ba, da yaddarta.
La.
Ko ba haka ba?
Ina ji.
To yaya, dan haka ni ban da wani laifi yaya.
Baka da laifi.
To in ina da shi me yayi laifin?
To me yasa an ce ka je kai aure, ka je kai aure, ka je kai aure, ko faskare ne ka je ka dinga duk kaki?
To na ga yaya kai ma fa wai kai ma fa wai zani ka daura fa kana ja mana abun magana fa a gari fa.
Aw. To duka na za ka yi?
A'a, ya haƙuri.
Toye-toyen da nake ni da kilina muka je muna toye-toye muna rufa kanmu asiri shine kake bakin ciki ko me?
Gaskiya yaya ni abin da kake ma ni ya fara ɓata min rai wallahi. Saboda bana jin daɗi.
Saboda Allah da iyayen mu suna raye. Ba za su faɗa ga faɗa ba, ni yanzu a matsayin uba da uwa nake.
Ya haƙuri yaya, ka yi haƙuri.
Saboda Allah, saboda ma'aiki.
Ka yi haƙuri yaya. Ai kai ne kana da wani wannan wallahi.
To ai faɗa nake maka ka bi duniya a hankali. Ka sadu da Ubangijinka salin alim, ka wuce hanya ɗoɗar. Shi ne fa nake taimaka bayani da jawabi, ka bi duniyan nan a hankali saboda Allah.
To kuma na ga yaya, to mai na kuka?
Baba na tuna.
To yaya abubuwa nawa kai a garin nan yanzu?
A'a.
Duk da baka tuna su ba sai yanzu.
A'a. Yanzu fa na tuna ne dan uwana muna magana ba sai ina faɗa kana faɗa saboda Allah ba girma ba girmamawa. Me yasa ba ka jin magana ne? Me yasa ba ka jin magana? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam na ta'ala namu ya samu lafiya. Masu fastin dan ƙarya ce malam ya mutu, ya malam ya mutu, Allah ya tashi kafaɗin malam, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa malam lafiya, kuma Allah ya tashi kafaɗin malam, malam sauƙi kullum sai dai a ce alhamdulillah sai godiya. Mun gode wa Allah. Sannan kuma masu fastin ɗin ƙarya cewa waye yan fim haka kuke dankali shakushi, ana son ku kuma ana kushe ku. Ba dama a ga ko rashin lafiya ya samu mutum a ta fastin ana ya mutu ya mutu ya mutu. Kaga kamar ma na ta'ala rashin lafiya ce amma ana ta fastin ya mutu ya mutu, wannan jita jita ne bai kamata ba. Dan Allah dan annabi mutane idan an yi fastin, in mutum bai mutu ba a dinga tabbacin cewa eh wane ya mutu, ka a saurin yin fastin, a tabbatar da an tambaya ya abin yake. Amma masu fastin ɗin ƙarya ku ji tsoron Allah saboda kuna ta yawo da mutane hankali, hakan ba kyau. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai saka mutane saboda za ku sa mutane a ruɗani da tashin hankali. Wallahi lokacin da aka ce wai malam ya mutu ana fastin ɗin na shiga tashin hankali ba ɗan ƙarami ba. To duk da ita rayuwa kana tare ne, in suka ji an ce babu mutum in lokacin sa yayi, kullu nafsin za katil maut, dukkanin mai rai mamaci ne. Amma ya kamata mutane su dinga tsara suna duban bakin gatari abin da ya faru, mutane a yi fasting akan haka, a daina ƙarya da ƙarairayi, abin da ba a ba ce an yi. Don haka jama'a a ji tsoron Allah, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƴan uwa da abokan arziki, sunana Ahmad DZ wanda aka fi sani da Kilishin Laure. Wallahi tallahi jira ya ƙare wannan shahararriyar waƙa ta mai suna Juya. Yau za mu sake ta a DZ Hausa TV ƙarfe 8 na daren yau. Ku kalla, ku danna mana subscribing, ku yi mana comment, ku yi mana sharing community ga masu YouTube. Yawwa! Waƙan nan in ka kalle ta daga farko zuwa ƙarshe akwai kyauta ta musamman ga wasu tambayoyi da za a yi maka a cikin wannan waƙar. Don haka ku tara yau ƙarfe 8 ɗin daren nan, sanarwa ce ta musamman daga ni mai waƙar Juya. Ke Farida juya, ke Habiba juya, ina Amira juya. Waƙa ce mai daɗin daɗi, mai daɗin ɗanɗano, mai daɗin ji.
Don haka ku tara yau insha Allahu za ku samu cikakkiyar full ɗin waƙan nan ƙarfe 8. Na gaida masoya kudu da arewa, gabas da yamma, ana taron tare ku ne mu mun zama ku. Gaisuwa da fatan alkhairi. To Allah ya sa mu dace, kowa bukatun sa na alkhairi Allah ya biya masa, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin dan arzikin shugaba jagaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka, alhamdulillah ala kulli halin. Na gaishe ku, sai an jima ku, mu huta lafiya.